أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai surutu mai yawa a cikin ku, don haka sallama ma ba ku ansa ta yadda ya kamata ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu dai akwai ragowar masu surutu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda yake kadara rayuwar bayi. Muna gode masa bisa baiwar da ya mana ta ƙara haɗuwa a wannan guri mai albarka domin ci gaba da gabatar da mahadarori da muke yi a wannan wata mai albarka na Ramadan. Ba tare da dogon ɓata lokaci ba, a yau muna tare da babban malaminmu a Sheikh Awal Umar Fauzan. Malam ba bako ba ne a wannan majalisi, ya halarta ba ɗaya ba ba biyu ba, ya kasance tare da mu a irin wannan lokaci a baya. Malam ya yi gwagwarmayar karatukansa a cikin garin Kano da wasu garuruwa mabambanta wajen neman ilimin addinin Musulunci. Sannan kuma malam babban malami ne a makarantar Salman. Wa ta'ala ya ba mu ikon natsuwa wajen sauraron abin da ya kamata da za mu ji daga bakin malam. Muna ƙara jan hankalin yan uwan mata da Allah a yi shiru, waɗanda suke surutu nan da Allah su yi shiru, a ba wa malam haɗin kai, a ba mu haɗin kai wajen natsuwa wajen sauraron abin da ake gabatarwa. Yayin da ake karanta ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, ina ɗaya daga cikin munan ladabin da mutum zai yi shine ya kasance yana surutu. Idan kana surutu lokacin da ake jawo ayoyin Alƙur'ani, ake karanta hadisan manzon Allah, wannan yana nuna cewa kana cikin waɗanda suke da asara wadda take mai girma. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya wa malam jagora. Akan Allah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna ranar Asabar 26 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, hijiran manzo Allah tsira amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Maka zuwa Madina, wanda shi ya daidai da 7 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. A wannan makaranta tamu ta Ramadan, makaranta mai albarka a wannan gari namu na Getso, wanda yake a cikin garin Kano, birnin Kano, wanda a yau insha Allahu za mu yi magana ne akan mutuwa rigar kowa ce. Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani yake cewa tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ce tabarakallazi biyadihi almulk, albarkun Allah sun yawaita wanda a hannunsa mulki yake, mulkin sama da ƙasa da mala'iku da mutane da aljanu da dabbobi, ubangijin iska, ubangijin ruwa, ubangijin tsirrai gaba ɗaya. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah akan komai mai iko ne. Sai ce allazi khalaqal mauta, Allah shine wanda ya halicci mutuwa, wal hayata, ya halicci rayuwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, Dan ya jarraba ku ya ga wane ne wanda zai yi aiki mai kyau. Allah bai ce akasara amala ba, sai ce ahsana amala, mafi kyawun aiki. Ba yawan ake buƙata ba, kyau ake buƙata. Kuma Allah ya fara kiran mutuwa kafin ya kira rayuwa, don ka sa a zuciyarka tabbas wannan gidan na duniya ba gurin zama ba ne, guri ne takaitacce. Allah yake cewa a wata aya, kullu nafsin za'iqatul maut summa ilaina turja'un. Dukkanin wata rai za ta mutu kuma zuwa gare mu za ku dawo. A wata ayar Allah yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Kowanne rai za a ɗanɗana masa mutuwa, muna jarraba ku da abu mai daɗi da mara daɗi, kuma zuwa gare mu za ku koma. Wata aya Allah yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Allah yake cewa kowace rai za a ɗanɗana mata mutuwa, wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, kuma Allah zai cika muku ladanku a gobe kiyama. Allah zai cika muku sakamakonku a gobe kiyama. Ciko ne, amma tun a kabari mutum zai fara kwasa ko karɓar sakamakonsa. Allah ce faman zuhziha anin nari, wanda aka nesanta shi daga shiga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faz. Allah ce tabbas haƙiƙa ya rabauta. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Rayuwar duniya ba komai bace face sai rudi, muna yaudara kawunanmu ne. Guri ne ba gurin zama ba. Duk wanda ya gaya wa kansa zai zauna a wannan duniyar, to ya yaudari kansa. Annafsu tabaki ala duniya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa alladhi qabla al maut banaha, fa in banaha bi khairin daba maskanaha wa in banaha bi sharrin kaba baniha. Annabi yake a mawaki yake cewa annafsu tabaki ala duniya, rai tana kuka sai ta samu duniya, sai ka yi gida, ka yi mota, ka yi mata, ka yi ‘ya'ya. Wa qad alimat anna salamata fiha, lalle rai ya san kuɓuta a wannan duniyar, tarku ma fiha, shine ka ba abin da ke cikin wannan duniyar. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunaha, babu wani gida ga dan adam da zai zauna a cikin sa bayan ya mutu, illa allazi qabla al maut banaha, sai gidan da ya gina kafin ya mutu. Fa in banaha bi khairin daba maskanaha, in ya gina shi da alkhairi to gurin zama yayi daɗi. Wa in banaha bi sharri, in kuma ya gina shi da sharri, kaba baniha, to wanda yayi wannan ginin yayi asara. An gane ko? Babu wani jin daɗi a lahira face sai in ka gina jin daɗin a duniya. An gane? Sallah, azumi, zakka, hajji, bin iyaye, sadar da zumunci, sauke haƙoƙin da Allah ya ɗora maka, su ne ginin lahira fa. Amma idan aka zauna a duniya, daga biki sai haihuwa, sai gini, sai tafe-tafe, sai ɗaukar ciki, sai yaye, haka nan dai rayuwar, sai ɗinkuna, anko. An gane ko? Ka rasa ma mai ka zo yi duniya. Mutum bai ankara ba sai ya gan shi a cikin kabari, tukwane sun rufe shi. Me riba ka a nan gurin? An gane ko? Shi sa wannan littafin da kuka gan shi a gabana, maganar zuhudu ake yi. Labarin zuhudu zai bamu a yadda gidaje suke kasancewa a duniya da kuɗaɗe, daloli, da yadda zai nuna mana kuma ga yadda mutum ya zama an kwaɗa ihu a gidansu cewa ya mutu, an kai shi makabarta an binne shi, kuma ga yadda zai zama ƙasa a cikin kabari. An gane ko? Da haka insha Allah za mu shiga littafin, amma kafin mu shiga, Shehu Usman Dan Fodiyo yana cewa ainal anbiya was sahaba wal auliya fa kulluhum saru ila rahmatillah. Yace wa ina annabawa ne a wannan duniyar, ina suke? Wa aina sahaba? Yace wai ina sahabbai ne? Wal auliya, wa ina waliyan Allah da ake ta labarin su? Wa kulluhum saru ila rahmatillah, dukkaninsu sun tafi zuwa ga rahama Allah. Akwai wanda ya shaura? Babu. Yace ina Fir'auna, ina Samudawa, ina Adawa, masu ƙarfi, Masu kwakule duwatsu suna gine-gine, ina suke ne? Saboda haka tambarin mutuwa duk yana jikinmu gaba ɗayan mu. Kowa ka tambaye shi ina kakanninsa, zai ce ma sun riga mu gidan gaskiya. Kowa ka tambaye shi ina mahaifansa, zai gaya maka sun riga mu gidan gaskiya. An gane ko? Ina mijinki? Ya riga mu gidan gaskiya. Ina matarka? Ta riga mu gidan gaskiya. Ina 'ya'yanki? Sun riga mu gidan gaskiya. An gane ko? Saboda haka duniya gaba ɗayanta abar tausayi ce. Mu kanmu abin tausayi ne. Bai san mahaifinsa ba. Idan kina jin takaici cewa kina ƙarama mahaifinki ya rasu, to ma'aikin Allah tun kafin zuwansa duniya mahaifinsa ya rasu. Mahaifiyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ta tafi da shi Madina ziyara. Ta je wani ƙauye ana ce masa Abuwa'i, garin 'yan uwanta ne. Ta kai ma'aikin Allah ya ga 'yan uwa. A nan ciwon ciki ya kama ta a Abuwa'i. Take wa ɗanta wasiya cewa mutuwa za ta yi haƙuri. Ta ce masa wannan gadon da muka yi, ka yi haƙuri da shi, yana ɗan ƙarami. Ta ce haka na farka na rasa uwa da uba ina ƙarama, kai ma na fahimci abin da zai same ka kenan. Ta ce masa kun rajula, ka zama tsayayye, ka tsaya ka zama mai haƙuri, ni mutuwa zan yi. An gane ko? Take gaya masa kullu hayyin mayyit wa kullu kasirin yafana wa kullu jadidin bali. Ta ce duk abin da yake da yawa karewa zai, shekaru karewa suke yi, duk abin da yake samu tsufa yake. A nan gun akwai mata tsofaffi, da 'yan matan garin ne, amma yau da gobe tsufa ya yi fata-fata da ƙuruciyar tasu. Ta ce dukkanin mai rai mutuwa zai, wa ana mayyit, ni mutuwa zan, wa zikiri baƙin, amma an bato na zai wanzu, li annani tarakatu khairan, saboda na ba alkhairi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa mata, sai Allah ya mata rasu. Annabi shekararsa 6 suka taho da Umma Aimana garin Maka. Kakansa ya tare su, ina mahaifiyar? Ta fashe da kuka Umma Aimana. Ta ce ai Allah ya yi mata rasuwa. Ya ce Allah sarki, yaro ya gamu da maraici. Ya ce zan ba shi kulawa iyayi na kada ya ga maraici a rayuwarsa, tunda ya rasa mahaifi ya rasa mahaifiya, zan ba shi kulawa. Amma shekara 2 suka yi da wannan kakan nasa, yana ba shi kulawa, in zai kwanta tare da shi, in za su fita tare, yana ta kafa kafa da wannan yaro don ya ɗauke masa kewar iyayensa da ya rasa. Haka duniya take. Shekarar su 2 daidai sai ga ciwon ajali ya zo wa kakansa. Ya kira Abu Ɗalib ya ce to ga wannan yaron amana, ka riƙe shi. Kaga maraya ne ta ko'ina, ka riƙe shi amana. Shi kuma Abu Ɗalib da Abdullahi baban Annabi uwa ɗaya uba ɗaya. Abin da ya faru kenan. Bawan Allah ne ya kwanta ya mutu. Annabi ya koma wani gidan again, ya koma gidan Abu Ɗalib ya ci gaba da riƙe shi. Ana nan ana nan sai ga mutuwa ta kuma leƙowa gidan, ta kuma ɗaukar wannan dattijan, ya kuma dawa ba shi da kowa ma'aikin Allah. Duk wanda ya yunkuro zai ba wa Annabi kulawa da kariya, sai Allah ya ɗauke shi. Mahaifiyar ta yi burin ta ba shi kulawa, aka ɗauke ta. Babansa ya burin in Allah ya ba shi ɗa zai ba shi kulawa, zai alkinta shi har ya ga ya girma, bai ma gan shi ba, aka ɗauke shi. Kakansa ya kawo gudunmuwa, an ɗauke shi. Abu Ɗalib ya kawo gudunmuwa, an ɗauke shi. Aka ba Annabi tsirara shi kaɗai. Allah ne kawai gatansa. Ya auri Khadija, ta ɗebe masa kewa. Ana nan ana nan haka rayuwa take. Ita ma sai ga ciwon ajali ya zo wa Nana Khadija. Yana jin daɗin zama da ita, tana ɗebe masa kewa, sai aka waye gari ya waye ga gabas, kudu, arewa, ba wanda zai bashi kulawa. Khadija ce kuma gashi Allah ya mata rasuwa ita. Ta haka murice dinga bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dinga bin sa, ɗan da ya haifa Abdullahi a hannunsa ya koma ga Allah. Ya haifi Qasim, shi ma a hannunsa ya koma ga Allah. To shine Ibrahim ma'azan, shi ma da aka haifa masa shi, ya je gidan mai renansa, an miƙo mai shi kenan, sai yaro yake alamar mutuwa. Watansa 18, Annabi ya kama zubar da hawaye. Ga manyan abokansa sun kawo masa ziyara ko sun rako Annabi, irin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usmana. Annabi yana zubar da hawaye. Suka ce ma'aikin Allah, ka hana mu kukan mutuwa. Ya ce ai dole zan zubar da hawaye, zuciyata za ta yi bakin ciki, amma ba abin da zan faɗa sai abin da Allah ya ce in faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine ma'aikin Allah fa. Kina ta korafi ke babanki ya mutu, kina ta korafi mahaifiyarki ta rasu, kina ta korafi mijinki ya rasu, kina ta korafi ƴaƴanki sun rasu. Ba ke kaɗai bace, Ba ƙiyayya ba ce, duniya ce ba komai ba ce a gurin Allah, haka sunnan Allah take. An gane ko? To shi ma annabin ya taho ya taho, shekaru suka miƙa, ya kai shekara 63 a duniya. An gane ko? Sai Allah ya kaddara masa ba mai tsawon kwana ba ne shi ma, 63. Ya je aikin hajji, sai tara jama'a yake ce musu la'alli la alqakum ba'da ami haza, ta yiwu ba zan ƙara gamuwa da ku bayan wannan shekarar. Dan aiken Ubangiji ya zo ya gaya mini ba zan ƙara shekara a duniya ba. Haka ya zo Kadirukum, wani guri ne nan ma da yake ban kwana da matafiya in aka je aikin haji aka dawo, nan ma ya kuma ban kwana da su, ta yiwu shekara mai zuwa ba za mu haɗu ba. Da wannan ban kwanan da ya zuwa gida wata 3, bai fi kwana 80 ba, tunda watan Zulhajj ya dawo gida, Al-Muharram, Safar a ƙarshensa 29 ko 30, an je makabarta, wani bawan Allah ya mutu a Madina. Annabi ya mai sallah, ya ce to bara ne rakiya makabarta. Da ya je makabarta sai ya dawo da ciwon kai, ciwon kai mai zafi. Ya ce a nemo masa abin ɗaure kai ya ɗaure, saboda kan ji yake kamar zai tsage zafi. Ya shigo yana wara asi wara asi. Kafin ya ƙaraso sai ita na Aisha take cewa wara asi wara asi. Sai yake ce mata anti wara asi au ana wara asi, ke ce wayo kanki ko ni ne wayo kaina? Kaina ne fa yake ciwo. Aka kawo maza Allah aka ajiye a ɗaki kamar wasa. Kullun ciwo karuwa ke, zazzabinsa karuwa ke, kai ciwo, jikinsa zafi. Haka annabi ya rayu tsawon kwana 12 ko 13, wasu kuma su ce kwana 14. Ciwon da annabi yake nan bai daɗe ba. Yawwa, a ranar Laraba, wadda kun ga Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Ladi, Litinin, ko zai koma ga Allah. To a ran Laraba mutanen Madina suka shiga masallaci suke tattaunawa, an ce ciwon ma'aikin Allah ya yi zafi. Kullum annabi sai ya suma sau ɗaya sau biyu. To yanzu ya za a yi in annabi ya koma ga Allah? Labari ya zo ma'aikin Allah ya ce wa Abbasu da Sayyidina Ali, ku zo mu je masallaci. Ya dafa kafaɗinsu ga zazzaɓi a jikinsa, ya shiga masallaci. Ya ce labari ya zo mini kuna tattaunawa akan mutuwar annabi. Ya ce ku bani labari, kun ji wani annabi da ya dawwama a bayana balle in dawwama a cikinku? Ya ce ana lahiqun bi rabbi, ana lahiqun bi rabbi. To zan gamu da Ubangiji na, zan gamu da Ubangiji na ba da jimawa ba. Abin da nake gaya muku kenan. Lalle ku yi haƙuri da wannan rayuwa, haka Allah ya tsara ta, ba gurin zama ba ne. Haka ya musu wannan wasiya a masallaci suke ta kuka. Annabi ya kuma dafa kafaɗar Abbasu a abinan Fadal da Aliyu suka ƙara koma cikin gida. Ranar Alhamis ma'aikin Allah ya kuma kiran taro a falansa. Ya ce abin da yake so da su, ituni bi kitabin aka tubulakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada. Ku zo min da abin rubutu, idan har ne muku rubutu ba za ku bata a bayansa ba har abada. Suka dinga shawata, wasu ka ce a kawo, wasu ka ce ka a kawo, aka dinga kaiwa da komowa. Annabi kuma cewa ku zo min da abun rubutu, zan yi muku rubutun da ba za ku bata a bayana ba har abada. Wasu ka ce hasbuna kitabullah, ai ka gaya mana a littafin Allah ya ishe mu, yanzu ma shi za mu riƙe. Ya kuma cewa a kawo, sai ba su kawo ba. Ya ce ku tashi ku bani guri. Wannan ya faru ne ranar Alhamis da safe. An gane ko? Da dama sahabbai sun so a kawo a rubuta, wasu kuma sun ce ba sai an rubuta ba. To me za a rubuta? Ba abin da za a rubuta face dai irin abin da aka faɗa a baya. Wasiya ce da idan mutum zai koma ga Allah yake yi wa 'ya'yansa wasiya, a zauna lafiya, ku riƙe Allah, ku riƙe addini. An gane ko? Me zai faru? Sai sallar magariba ta zo, annabi ya fito ya karanta wal mursalati a cikin masallaci a sallar magariba. Da ya koma gida sai su ma ya kuma dawo masa. Ya so ya je sallar isha amma ba zai iya ba. A ranar yaushe kenan? A ranar Alhamis kenan. Shine yake cewa Bilalu ya kira sallah. Bilalu dama ya saba, Bilalu in ya zo kiran sallah zai ce ashhadu anna Muhammadar rasulillah, sai ga annabi ya buɗe ƙofa ya fito. To yanzu ya yi kiran ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulillah, annabi ya kasa fitowa, gashi yana ji a kunnensa. Sai ce muru Ababakar falyusalli bin nas, a kira sayyidina Ababakar yi mutane sallah. Aka kira wasu na Ababakar aka ce yi mutane sallah, shi kuma ya ce ba zai iya ba. Yasa ma take cewa kun san ka san babana rauni ne da shi, kuka zai ta yi idan ka ce ya kalifance ka. Ya kuma cewa dai shi zai yi sallah.
Shine khalifa. Haka ya zo ya sallaci ranar, ya sallaci sallar isha'i a wannan rana ta ran Alhamis. Ya yi salloli guda 17, sai mu irga su magani. Kun ga ya yi sallar isha ko? Ranar yaushe? Ranar Alhamis. Ranar Juma'a ya yi salloli guda biyar, ga ɗaya ga biyar, nawa kenan? Shida. Ranar Asabar ya yi guda biyar, nawa kenan? 11. Ranar Lahadi ya yi guda biyar, 16. Ranar Litinin da asuba ya kuma zuwa ya yi sallar asuba. Ma'aikin Allah ya ji karatun Sayyidina Abubakar, ya ce a fito da ni masallaci. Ya ƙara fitowa masallaci, sun ɗauka ma limantar mutane zai a lokaci. Sai ya kalle su, suka kalle shi, suka ya ɗan samu sauƙi, sai ya fara a haka, ashe ban kwana suke. To shine sai ya koma gida. Ya shiga gida da ɗan hantsi hantsi haka, ita Fatima ta taho gurin mahaifinta ta gaya jikin nasa. Tana zuwa ta gan shi, sai yake asirta mata labari, ya ce wannan ciwon ba zai banni ba, mutuwa zan yi. Sai ta fashe da kuka. Ya ce amma ki haƙuri, bayan na koma ga Allah ba wanda zai fara bi na sai ke, ki yi haƙuri, kuma ke ce shugabannin matan aljanna. Da safe ya mata wani abu, can sai ga sallama a ƙofar gida. Da ta leƙa sai ta ga wani mutum, tana ganin sa gabanta kawai sai kama makirketa haka, ashe mala'ikan mutuwa ne. Yana sallama take cewa annabi jikinsa ba daɗi, ka tafi. Sai ya harare ta, yana kallanta sai ta ji kawai jikinta na tsuma haka. Ta take ga ma'aikin Allah, wani mutum da ya kallon gabana yana faɗuwa. Ya ce wannan shine hazimul lazzati. Ta ce ban gane ba. Ya ce mata mai rusa jin daɗi kenan, mai zamar da gidaje kango shine ya zuwa. Ta ce ban gane shi ba. Mai raba masoyi da masoyi. Ta ce ban gane ba. Ya ce mala'ikan mutuwa ne. Sai ta fashe da kuka. Ya ce mata ki ce ya shigo. Kafin ta je ta gaya masa, mala'ika Jibril ya sauko ya masa isu, ita ba ta iya zuwa ba. Da aka zo, annabi ke ce masa ji ta qabidan aw za'iran, wai ka zo ziyara ne ko ɗaukar rai? Dama su annaba zaɓi ake ba su. Ya ce to na zo ziyara kuma na zo ɗaukar rai, na gaya jikinka, kuma Allah ya ce idan ka ba da dama lokaci ya yi tafiya za ka, lokaci ya riga yi. Haka mala'ikan mutuwa ya zo ɗauki ran ma'aikin Allah, sai da ya suma tara a wannan lokaci. Ya suma, an ɗauka ya tafi sai ya dawo, an ɗauka ya tafi sai ya dawo. Mata suna kewaye da ma'aikin Allah, ga Hassan ga Husaini, jikokin nan nasa duk suna ta kuka. Su Sayyidina Ali duk an zazo, ina kafin ka ce mala'ikan mutuwa ya ɗauki ransa. An wuce da ran ma'aikin Allah fada Allah. Aka ɗauko mayafi aka lulluɓe ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban limamin da aka nada Sayyidina Abubakar baya nan. An je an gaya masa a gida, Rasulullahi fa ya koma ga Allah. Ya ce ai da asuba ya fito. Suka ce ya koma ga Allah. Sai na Umar ya zara takobi a ƙofar gida, ce duk wanda ya ce annabi ya rasu sai na sare masa kai. Kwantawa yake bacci, hutawa yake. Amma sai na Abubakar da ya zo ya tadda mutane a cikin masallaci a cike, bai kowa magana ba, ya tsallaka ya shiga har cikin gida, ya buɗe fuskar ma'aikin Allah, ya ga annabi ya koma ga Allah. Ya sumbance shi tsakanin idanuwansa, ya ce ɗifta hayyan wa maitan ya Rasulallah, ballaga risala wa addal amana wa nasaha al'umma wa kashafa al-gumma wa jahada fillahi haka jihadi hatta ataka laki. Ya ce ɗifta hayyan wa maitan ya Rasulallah, kana da ƙanshi da kana raye, ka koma ga Allah ma kana ƙanshi. Ballaga risala, saƙon Allah ka isar, wa addal amana, ka ba da amana, wa nasaha al'umma, kai wa al'umma nasiha, wa jahada fillahi haka jihadi, kuma ka yi jihadi akan hanyar Allah har Allah ya kawo maka mutuwa, kuma ka yayi wa mutane damuwa, Allah ya ji kanka. Ya koma ya lulluɓe shi, ya fito cikin masallaci, ya ce man kana ya abudu Muhammad fa inna Muhammad qad mata. Duk wanda yake bautawa annabi Muhammad, annabi Muhammad ya koma ga Allah. Wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Wanda yake bautawa Allah, Allah raye ne baya mutuwa. Haka garin Madina ya samu kansa a cikin duhu da damuwa. Kowa ya ɗimoci, abinci ya daina daɗi a wajen sahabbai, ruwa ba daɗi, bacci ba daɗi, saboda an rasa ma'aikin Allah. An rasa ma ya za a abin da ma'aikin Allah, abin ne shi ma ko ba abin ne shi ba. Wasu ce a kai shi Maka mahaifarsa, wasu ce a binne shi a Baqi'a, wasu ce a kai shi Baitul Maqdis a binne shi, wasu ce a ai inda annabi ya mutu ana ake binne shi, annabi a ɗakin Nana Aisha ya koma ga Allah, anan za a binne shi. Tun ranar Litinin da annabi ya koma ga Allah, Talata sai Laraba da daddare suka binne shi, saboda jimami da takaici da shiga ɗimuwa, kowa ya kasa daga abu, daga abu ma ya gagara a gurin.
In an shigo masallaci, in banda rusa kuka ba abin da ake yi. Rasulullah ya koma ga Allah. Shi Bilalu in ya kira sallah ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sai ga manzo Allah bai fito ba, sai faɗi ya suma. Ya ce wallahi barin garin nan ba zan zauna a Madina ba, ba Rasulullahi ba zan zauna. Sai na Abubakar ya ce masa yadda ka kira wa Annabi sallah, ni ma sai ka kira mun sallah. Ya ce wa sai na Abubakar, ka yanta ni ne saboda ne maka hidima, ko kuma ka yanta ni dan Allah ne? Ya ce na yanta ka dan Allah. Ya ce to ka bani hanya in tafi ƙasar Sham in zauna a can. Shi ne ba shi hanya ya bar gari. Ya ce garin nan ba ma'aikin Allah ba zan iya rayuwa ba. Ita kuma na Fatima da Sayyidina Abubakar, tun da aka ce Annabi ya koma ga Allah, dama babu shakuwa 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 irin Sayyidina Abubakar da ma'aikin Allah, tun suna yara suka taso. Sai kuma Fatima da ya haife ta, ya je gidanta ta zo gidansa, ya je gidanta ta zo gidansa, haka suke ta wannan rayuwa. Sai na Abubakar ya zo gidansa, shi ma ya je gidansa. Shikenan tsakaninsu wata 6, saboda ta da ke ta mutuwar. In ta zo gidan Annabi bayan, in ta gaisa da matan gidan sai ta fashe da kuka, ta koma gida, in mijinta ya shigo ta fashe da kuka. Ga 'ya'yanta na Hassan da Husaini, shi Musin ya rasu, Zainab ma ta rasu, sai Ummu Kulsum ita kuma ita aka aura Sayyidina Umar. Sai wannan yaran guda biyu a gabanta. Sanda Annabi ya koma ga Allah, Hassan shekararsa 7, Husaini kuma shekararsa 6. Ba a auren na Fatima ba sai bayan Annabi ya zo Madina an yaƙin Badar, shekarar Annabi 2 aka yaƙin Badar, sannan aka yi auren na Fatima. Ta shekara 1 ta haifi Hassan, bayan wata 10 ta haifi Husaini. An gane ko? To kuma Annabi ya ƙara shekara 7 bayan haihuwarta, kun gan kaɗa 10 kenan, ya koma ga Allah. Ita kuma bayan wata 6 ita ma rashin lafiya ya kama ta. To ta kirawo Hassan da Husaini ta musu wasiya, ta gaya musu ku yi haƙuri, Annabi ya gaya mun wata rana, kai Hassan guba za a baka, shine sanadiyar rasuwarka. Kai kuma Annabi ya faɗa, na ji yana gaya mun cewa shi Husaini a cikin mutanensa akwai wanda su kashe shi a wani gari Karbala. Suna ƙanana amma su riƙe wannan karatun. Haka Nana Fatima Allah ya mata rasuwa, aka ɗauko gawarta aka binne ta a Baƙi'a, tana nan a Baƙi'a yanzu. To mutuwa kamar ta daina, sai ta kuma dawowa ta ƙara bibiyar Sayyidina Abubakar. Shekara 2 tsakaninsu. Wasu sun ce ciwon zuciya ne ya same shi saboda rashin abokinsa shine ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya karɓi kalifanci, ƙabila 12 ta yi ridda saboda rashin ma'aikin Allah. Can sun yi ridda, can sun daina zuwa masallaci, wa'ancan suna kawo masa hari, wani ya yi da'awa annabta, wancan ma ya yi da'awa annabta, duk abubuwa sun rikici. Annabi ne yake saving ɗin matsala in ta faru. Yau annabin bayan ya rasa abin da yake masa daɗi. Saboda haka shi ma sai na baka a wannan shekara 2 sai fa zuciyarsa ba ta dinga bugawa, kawai sai ya kwanta ciwo ‘yan kwanaki. Shi ma ta shigo gidan Nana Aisha, ta samu yana bayar da wasiya a baya na Sayyidina Umar ya zama shine khalifa. Yana sawa ana rubutawa, ya ce shine khalifa. Ya ce kuma yanzu an tafi yaƙi, ina fatan aje a kai masa a yaƙin abin a Yarmuka, aje a kai masa. Yawwa, ya ce wannan ciwon sai yadda Allah ya. Ta shigo tana ganin sa yana wannan bayanan, sai take ganin alamun mutuwa, ta fashe da kuka. Ta ce baba, likita ya ka samu ganin likita kuwa? Ya ce ra'ani ɗabib faƙala li fa'alun lima yarid a ɗabib huwa Allah. Sai ke ce mata likita ya gani, ya ce zai aikata abin da ya ga dama a kaina, likitan nan shine Allah. Ya ce wa ja'a sakaratul mautu bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Magagin mutuwa ya zo da gaskiya, Allah yake faɗa. Wannan shine abin da kake kaucewa kai dan adam, baka so a ce ga magagin mutuwa. Suna cikin maganganun da Nana Aisha tana so a je a kirawo likita. Wa qila man raq wa zanna annahu al-firaq wal tafati saqu bisaq. Tana a nemo likita mana, wannan jikin naka ya rikice ai ya baba. Wa zanna annahu al-firaq, shi ya san barin duniya zai. Kafin ta kai ta komo, Nana Aisha hankalinta ya tashi saboda kallon mahaifinta a wannan yanayi, sai ya tuno mata da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin ka ce mai sai gashi ransa ya fita kawai. Shikenan sabai ta kuma dawowa sabuwa mutuwa a gurinsu. Aka kuma ɗauko ma'aikin a sai na Abubakar, aka zo aka binne shi kusa da abokinsa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Suna can wajen yaƙi aka je aga sai na Umar fa khalifa Allah ya masa rasuwa, ga wasiƙa nan. Ya ce to ba komai, kuma ya ce kai ne khalifa. Bai gaya wa abokan yaƙi cewa khalifa ya rasuwa, sai da aka gama yaƙi tsaf. Ya ce to kuna ji? Suka ce muna ji. Abin da yake faruwa, khalifa Allah ya masa rasuwa, sai da na Ababakar. Sai suka ruɗe, da an gaya musu ana yaƙin ma ba zai yiwu ba. Kuma amma yanzu an ce ni ne khalifa. Suka ce sun bi, suka yi masa mubaya. Aka zo Madina, aka taiwa juna jaje, ana gaisuwa. Khalifa ma'aikin Allah ya koma ga Allah. Shi ma shekararsa nawa? 63. Shekarun Annabi 63 ya koma ga Allah. Kuna yaudara kawunan, muna yaudara kawunan. Mutum ya kai shekara 40 ba zai lissafi ba. In shekarun ma'aikin Allah za ka yi, yanzu ka samu 40, shaura nawa? 23. In an samu shekara 50, shaura nawa? Shaura 13. Idan an samu shekara 60 yanzu, shaura nawa? Shaura 3. Shugaban ƙasa ya samu shekara nawa yanzu a duniya? Gwamnan Kano ya samu shekara nawa yanzu a duniya? Kun ga ya kamata a dinga lissafi. Annabi ya ce wannan al'umma ta wasu tuna au saba'una illa qalilan min. Wannan al'umma shekara 60 ne ko 70, sai kaɗan za su wuce haka. To kana jin ka a wannan shekarun, ya kamata ki fara haɗa kayanki, ki fara sallama da mutane, lokacin tafiya yayi. To waye khalifa? Sayyidina Umar. Ya zauna, an ɗan samu sauƙin mutuwa ɗin, ya kai shekara 10 a wannan kujerar, shekara 10. Ran nan sai ya shigo garin Madina, sai ya ga wani ana ce masa Abu Lu'lu'a Almajusi, yaron Mugira. Ya ce kai Mugira ya kawo min ƙararka, kai Abu Lu'lu'a, ya ce akwai bashinsa a hannunka, ka ji ka biya shi, lalle kai maza maza ka biya shi. Sai ce ai shi ba yanzu zai biya ba, to kuma kafinta ne. Ya ce kana samun kuɗi ka biya shi, na sa ma kuma tara duk sati ka kawo dinare 10. Abin da sai na Umar yake so kuma so yake in ya biya rabi ya biya masa rabu. Wannan kalmar ce ta haɗa su da Abu Lu'lu'a. Bawa ne, haushi ya kama shi, ya je gun makera suka kera masa wata irin wuka mai baki biyu. Ya kira Hurmuzana, ya kira Jufaina, ya ce ga abin da nake so mi so nake mu kashe khalifa. Haka ya zo sawun gaba, sai na Umar ya ce a haɗa sau, istaqimu wa tadilu, ya kallo su haka, ya sa rawani yana gaba, yana kabbara sallah. Kawai sai jin ya an caka masa wuka mai baki biyu a gefe, ya zare ya kuma caka masa, ya kuma zare ya caka mai suka uku ya masa rami shida, shine ya faɗi. Ya kan sahabbai sai da ya soki mutum 13 bayan khalifa, biyar suka mutu. Ya ga ba makawa ba zai iya fita daga wannan wajen ba, shi ma sai burma cikinsa wannan wukar sai faɗi ya mutu. Amma sai na Umar kira ke asala asala asala, ya kamo annan Abdurrahman bin Auf ya ce yi mana sallah. A wannan yanayin yana cikin jini, ya ce a yi mana sallah, ga gawa guda biyar, ga mutum abu na 13 a kwanci. Aka haka sai na Abdurrahman bin Auf ya jagoranci wannan sallah. Su na waje ba san me yake faruwa ba, sun ji dai sauti ya ɗauke bayan kabbara da aka, ba san me yake faruwa ba. Yan cikin masallaci su suka ga me ya faru. Khalifa ji ne kawai yake bulbula a jikinsa, an zare rawaninsa, an ɗaure gurin. Ana sallamewa aka tafi da khalifa cikin gida, yana cewa man qatalani, man qatalani, waye kashe ni? Aka ce masa Mugira. Yace aka ce masa abu abin ne ni kusa da abokaina guda biyu, maza ka je ga masa. Ya tafi da sauri, yana zuwa ya same ta da ɗalibanta a gaba za su fara karatu. Labari ya zo musu an soki khalifa, har an ce mata ma ya mutu. Sai kuka take na Aisha ita da ɗalibanta. Ya ce baba ya aiko ni, khalifa ya ce Amirul Muminina in ya mutu a taimaka abin da shi kusa da abokansa guda biyu. Kin ce kin yi mafarki kin ga taurari guda uku a cikin ɗakinki, mahaifinki ya yi miki fassara lokacin da aka binne ma'aikin Allah, ya ce ga tauraron na ɗaya ya zo ɗakinki, na biyun kuma babanki ya ce shi ne, to babana ya ce yana so ya zama shi ne na uku. Ta ce ai ni na kaddara na zama na uku, amma tun da haka ta faru, mutuwa dai ta Allah ce, in har Allah ya sa ya mutu ne masa wannan alfarma sai abin da shi a ɗakin nan. Sanda ya dawo ya tadda Hafsa ta zo ita da ɗalibanta gurin mahaifinta, ta kase masa magana, jini ne kawai yake zuba, ta kuka awa ɗaya a gabansa. Sai janye ta aka daga ɗaki, ya kase mata bayani, shi ma kuka yake, ita ma ta kasa bayani. Sai gashi ya dawo, ya ce masa Ta ba da dama in ka mutu abin ne ka a kusa da abokanka. Ya ce to alhamdulillah, shine burina. Sai ya kira wasu sahabbai, ya ce to ina so a zaɓi khalifa tsakanin Sayyidina Ali da Usman da Zubair da Talha da Abdurrahman bin Auf. An gane ko? Da Zubairu bin Awwam. Duk wanda aka zaɓa a cikin wayannan to yayi. Mutum shida ya zaɓa. Ya ce idan kun zaɓi Sa'ad, ni na fi kwanciya, ya fi kwanta mun a rai, saboda na taɓa bashi kalifanci a baya a ƙasar Kufa, na ga yayi abin kirki. Yana wannan kwancan. Ya ce so nake addinin Allah ya kai gaci, ku taimaka ku ba wa musulunci gudunmuwa yadda ya kamata. To daga ba suka yi zaɓe, aka waye gari kawai sai Sayyidina Usman da Sayyidina Ali su biyu, shauran ma da sun bari. Aka ce Sayyidina Usman zaka bawa Aliyu? Sai ya shiru. Aka ce Sayyidina Ali zaka bawa Usman? Shi ma sai ya shiru. Shine aka yi zaɓe, sai Sayyidina Usman ya ci zaɓe. Shi kuma Sayyidina Usman, duk gidan da ka sani a Madina, in an ce ana son Sayyidina Ali mutum ɗaya, shi kuma za a samu mutum uku suna son sa, saboda alherinsa da kyauta, raba raƙuma da yake, raba shanu, raba ragon layya, raba abinci, sai ya yi oda abinci da ya raba mutane. Hakan yasa duk gari shi ake so, sai ya zama khalifa. To a ranar khalifa Allah ya mai rasuwa, wasu ka ce washe gari Allah ya masa rasuwa. Ubaidillahi kanin sai Abdullahi dan Umar, aka zo aka gaya masa, aka ce ai Jufaina da Hurmuzana su ne suka yi tattauna da Abu Lu'lu'a a kashe babanka. Ya fita a guje, ya je ya sallama da Hurmuzana, musulmi ne, yana fitowa ya raba masa sara ya kashe shi. Ya je ya sallama da Jufaina, yana fitowa shi ma ya dora masa sara ya kashe shi. Ya dinga yawo a gari yana neman wanda zai sun kashe masa babansa, ba zai yadda ba. Da ƙyar aka riƙe Ubaidullahi saboda ya ɗimoci shi ma aka zo aka aje shi, aka tsare shi. Sai na Usman aka zo aka naɗa shi, saboda ba a zama haka, ana cikin wannan mutuwar mai zafi, gari ba daɗi. Mutanen Madina sun tuno mutuwar ma'aikin Allah, sun tuno mutuwar wa sai na Ababakar, sun tuno kuma ta sai na Umar. Aka ɗauki sai na Usman aka ce to ya zama khalifa. Ina so na karanta muku, duniyar ba ta da daɗi ba. Wannan damuwa da take damun ki cewa wane ya mutu a danginki, wane ya mutu, wane ya mutu, ba yau aka fara ba. Sunnar duniya ce haka, ba yau aka fara ba. Ke gwara ma ke kila ba a baki labarin asdan, ana baki labarin ya yi rashin lafiya ne ya mutu, ko ya yi shekaru ya mutu. Su kuma suna kan gane su. Sai jina Usmana shi kuma, idan ina ba mu misalin mutuwan ne kafin mu zo kanmu. Sai jina Usmana shi kuma shekararsa 12 yana khalifa. A wannan shekara 12 sai ga 'yan tawaye wai ba su amince da kalifancin Sayyidina Usman bayan shekara 12. Me laifukansa? Suka ce na farko, in yayi tafiya wai cika sallah yake, kun ji laifinsa, wai baya kasaru. Na biyu, ya kori Abu Zarri Gifari daga garin Madina ya kai shi Rabza. Na uku, suka ce a yaƙin Badar bai samu zuwa ba, yaƙin Uhud ya gudu, sulhu Hudaybiya ba a gan shi ba. An gane? Sannan ya daki Ibn Mas'ud wata rana, ya daki Ammar ma wata rana. Sannan akwai hakan da Annabi ya sallame shi a cikin gari, shi kuma ya dawo da shi. Wasu laifuka ne da in muka tashi bayani a kansu duk za ku ji ba matsala. Sannan ya yabi yan uwansa kuma ya ba su mukami. Wannan shine laifukansa. Mutum 2,000 daga Misira, 2,000 daga Kufa, 2,000 daga Basara, mun samu nawa kenan? 6,000. Suka ce wa 'yan garinsu mun tafi aikin hajji a watan Zulkada ya kama kenan. Suka yi zango a Madina a gidan Sayyidina Usmana, suka yi kwana 40 a ƙofar gidansa. Ranar sallah kenan, ranar Arfa. Ranar Arfa ya yi azumin Arfa. Kawai sai mafarki da ma'aikin Allah da Sayyidina Abubakar da Umar suna cewa ka zo gurinmu ka sha ruwa. A bacci kenan. To sun gama wannan zaman, sun yi wannan hayaniyar, mutum 6,000 ya zaka yi da su. Wanda ya fara haurawa gidan Sayyidina Usmana bayan ya gama tattaunawa da duk sahabbai, wayannan mutanen ya zami da su, duk musulmai ne kuma suna sallah, amma sun hana ni shiga da fita, sun ki bari na in saki. Me suke buƙata? Wai na sauka na ba su wannan kujera. Sahabbai suka ce masa a'a, idan suka yi ma tawaye ka ɗau kujera ka ba su, kowa ma in ya hau suka yi tawaye haka za a yi, sai a rasa shugaba, kakka ba su. Yace suka ce masa kuma idan ka bayar za ka dawo a duniya ne? Yace a'a, in ma ka bayar ma in baka bayar ba kai ma koma za ka yi ga Allah. Ƴan uwanka sai da na Ababakar 63 ya koma ga Allah, sai da na Umar ma ɗan uwanka shi ma nawa? 63 ya koma ga Allah. Wayannan guda uku kowa shekararsa nawa? 63, 63.
Ana cikin wannan kawai sai abin da ya shigo, Ruman al-Yamani, sai ga Motul Aswad shi ma ya shigo, sai ga Aljafalatu al-Misri sun duro gidan, katanga suka tsallaka suka hau. Shi Ruman al-Yamani sanda ce a hannunsa, shi kuma Motul Aswad takobi ce a hannunsa, shi kuma Aljafalatu al-Misri shi kuma wuƙa ce a hannunsa. Khalifa yana karatun Qur'ani, yana karatun Qur'ani, khalifa suka shigo masa, suna yin durango. Shi wannan Rumanul Yamani sai ya kwaɗa mai sanda aka, yana kwaɗa mai sanda aka, dattijo da shi, yana cikin karatun Qur'ani, yana shafawa sai ya ga jini a hannunsa. Yace, kaga wannan hannun da shi na dinga rubuta manzo Allah wahayi, amma ka kwaɗa min sanda aka. Kawai sai a Motul Aswad kawai sai yana nuna musu hannun, kawai sai sa a dai ko takobi ya datsa hannun, yana datse shi, ce ku kwantar mu da shi, in ji Jabalatu al-Misri, kwantar mu da shi in yanka shi, yanka rago zan masa. Haka suka kwantar da Sayyidina Usmana, suka dadara masa wuƙa, suka yanka shi. Jinin da ya fara feshi a cikin wata aya ne a Bakara, fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. A daidai nan jinin ya fesa wa ayar, Allah ya isan maka, Allah mai ji ne mai gani. Jinin nan ya fara wankewa. Suka buɗe suna ta murna sun kashe khalifa. A cikinsu akwai wanda bai samu shigowa ya samu khalifa ya yi masa wani abu ba, sai da bayan ya mutu ya shigo ya kwaɗa wa gawa samari saboda gaba da ƙiyayya, yana marinsa hannun sai shanye. Labari ya fito a gari cewa an kashe khalifa. Sabai kuma nan ma dai an fara rayuwa kamar za ta tafi yadda ake so, tunda shekararsa 12 sai jina Usmana akan wannan kujerar. Wannan mutuwa ta kuma dawowa sabuwa, shine mai taimakawa gari gaba ɗaya. Kowa abincinsa bai da matsala, ragon ya baka da matsala, kujerar maka baka da matsala, ya koya ma karatu kuma ya ɗau kuɗi ya baka. An gane me kuɗi ne. Duk jama'a suna ta kuka saboda komai ya yanki. Mai gatan nasu da ake cewa katanga ta faɗi, an gane katanga ta faɗi, to bayan aka fara katanga ta faɗi, an gane ko? Shi kenan aka zo aka ce yanzu ya za yi, aka ce a ɗauko Sayyidina Ali ya zama khalifa. Yanzu waye khalifa? Sayyidina Ali. Ya yi shekara 5 da wata 6, sai ga 'yan tawaye suka ce ba su amince da khalifancin Sayyidina Ali ba, ba su amince da khalifancin Mu'awiya ba a ƙasar Sham, ba su amince da Amr bin al-As ba a garin Misra. Da aka suka haɗu akan su kashe wa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ko dama akwai ran da ma'aikin Allah ya je gida neman sa gurin na Fatima, ta ce baya nan, mun samu saɓani, yana masallaci. Ya same shi har yayi bacci, duk yayi kura, sai ya karkaɗe mai kura, ce qum Abu Turab, tashi ya kai baban ƙasa, wai hahu kai cansa. Ya ce man ya Rasulullah? Ya ce wane ne? Ya ce wanda zai sara maka adda a hanyar masallaci. Ya taɓe asara, ya taɓe masa wani alƙawar. To sai ga Ibn Muljam Abdurrahman kenan. Ibn Muljam ya taho hanyar masallaci sallah asuba a Ramadana irin wannan 17 ga wata, ya kwantan ɓauna a bakin wata bishiya, yana karya kwana sai ji ya adda a kansa kawai ta wanke shi. Kwana 7 yana bata, yana zuba mata dafi, kawai sai ya faɗi. Aka yi ca, ya ce ku ƙyale shi, in Allah ya ban lafiya ni zan rama. Ya ce ai ba ka samu lafiya ba, dan na sa mata guba, mutuwa za ka yi wallahi. Haka abin ya faru, kafin gari ya sha guba ta shiga jikinsa, ya koma ga Allah, ya mutu. Aka kama wannan bawan Allah, aka yi mai gunduwa gunduwa. Shi wannan Ibn Muljam Abdurrahman kenan, wai kuma hafizin Qur'ani ne, amma dan ta'adda ba kawariji, ya samu khalifa ya kashe shi. To me zai faru? Sai aka ce ya kamata a ba Hassan ya zama khalifa. An gane ko? A bawa ya zama khalifa Sayyidina Hassan. Aka ɗau khalifanci aka ba Sayyidina Hassan. Shi kuma Sayyidina Hassan an samu wani akasi guda ɗaya, mutum ne mai yawan aure saki, ya aura ya saka, ya aura ya saka. Mizuwacin midlaku, akwai aure akwai saki. In ji Imamu Suyuti, ya auri mata guda 90, ya aura ya saka ya aura 90 aka lissafa. A cikin matayensa akwai wata ana ce mata Jada'atu, ta ce daga kanta ba za a kuma ƙaro wata mata a gidan nan. Ta haɗa masa guba ta bashi ya sha. Lokacin da Husaini ya shigo yana son ganin Husaini, ya ce zo ka ci.
Ya ce wallahi na sha guba ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, an ban guba ba ta iri guba, amma ban taɓa shan guba irin wannan. Ya ce na shiga ban ɗaki, in ji Hassan yana gawa a Husaini, kawai sai na ji ina jin harawa, amai kenan ina yi, sai na ga ɓarin hantar jikina ta faɗo. Yanzu kayan ciki na ji nake kamar ana tafasa, sun yi daga-daga. Ya ce wa baka guba? Ya ce ban tabbatar ba, saboda in na gaya ma aka je aka ɗau hukunci kuma ba haka abin yake ba, me za mu ce wa Allah? Amma ka ƙyale Allah sai ya ɗau hukunci a kansa, sai ya ɗauka mana hukunci. Yanzu ka je ka gaya Nana Aisha in na mutu abin ne ni kusa da kakana shine wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai shoron guri. Aka je aka gaya mata ta ce ba komai. Kafin Husaini ya dawo fa Hassan ya mutu, guba ta masa fata-fata, ya mutu. Ya yi kuka, ya yi kuka, ya rasa kakansa, ya rasa babarsa, ya rasa mahaifinsa. Illa raman ya kuma tana masa ya ce ka san wannan gubar babanmu ta gaya mana za a bani guba, kai kuma ta ce dama kashe ka za a yi. To wannan shine abin da ya faru. Na sha guba a baya kala kala, Allah ya kitar da ni, amma ga wannan dai mutuwa zan yi. Sai Hussein ya zama shi shi kadai yanzu ba kowa, duk sun kare, sai ƴan uwarsa Ummu Kulsum tana gidan aure. To fa shine yake ta reto a rayuwar duniya, baya nan baya nan. Saboda haka yana zaune a garin Madina, an aiko masa da wasiƙa daga Kufa, ya zo a bashi kalifanci, ya zo a bashi kalifanci, tunda mahaifinsa ne ya kalifanci, ɗan uwansa ma ya zo ya shine Hassan. Yanzu daga kalifanci ya koma hannun Sayyidina Muawiya, kuma daga nan ya dawo kuma hannun Yazidu. Takaddu wasiƙa ta kai guda 500 da aka aiko masa, ta kai kayan raƙumi guda. Shine ce to tunda haka ne bara ya tabbatar da labarin nan. Shine ya aiki Muslim bin Aqil, ya ce ka tafi garin Kufa ka tabbatar min da wannan magana din. Shi Aqilu dan uwan Sayyidina Ali ne, Muslim bin Aqil, Husaini bin Aliyu, kun ga dan uwa da dan gani kenan. Naka shine ya sauka a garin Kufa, ya ce na zo ne a madadin Husaini. Dama suna kama, aka dinga sanninka da zuwa, sanninka da zuwa. Jama'a suka dinga masa mabaya. Ya sauka a wani gida, gidan Hani'u bin Urwa, a nan ya sauka. Jama'a suka dinga zuwa suna masa mubaya, suka dinga zuwa, sun kai mutum 40,000 suka zo. Nan da na ɗauko wasiƙa ya rubuta ya ce aje a gaya wa Husaini labarin nan na cewa shine khalifa, haka abin yake. Ya zo za su ba shi dama ya zama khalifa. Ya zo, kun ga ya aika da wasiƙa, ya aika da wasiƙa. Shi kuma shugaban ƙasa, gwamna a wannan lokacin shine Nu'man bin Bashir. Shi kuma Ubaidullah bin Zayyad shine shugaban Basara. Sai aka je aka gaya wa Yazidu, Nu'man bin Bashir ya bawa Muslim bin Aqil dama, sai tara jama'a ake ga Husaini, sun ce ba za su yi maka mubaya ba, za su yi Husaini mubaya ne. Yace to tun da haka ne, shi Ubaidullahi yana da kaushin zuciya, a ce mun cire Nu'man bin Bashir, mun ɗau Kufa da Basara mun bashi gaba ɗaya. Shi Ubaidullahi shine Ubaidullahi ya taho daga garin Basara zuwa garin Kufa, yayi shiga irin ta basaja, yana shigowa kira ake sannan ka jikan maza Allah, sannan ka dan gidan Fatima. Sun ɗauka Husaini ne, ashe Ubaidullahi ne. Sai tabbatar da abin da ake faɗa fa haka ne. Shine sai ya wuce gida, sai ya ce wa ma'aƙil yaransa ne, ka je ka binciko min labari musulun a ina yake. Yace yana gidan Hani'u bin Urwa. Yace ka ɗau kuɗi ka kai musu, ka dinga zuwa gidan ka kawo min labari. Aka ɗauki dinare 30,000 aka bashi, ya je kai musu, kimanin wajen ka ce miliyan 30 ko 40 ko 50. Ya je kai musu, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Daga baya Husaini ya taho tunda ya ji labari. Da ya taho, manyan sahabbai da suke shaura irin su Abu Sa'id al-Khudri, irin su Abdullahi bin Zubair, irin su Abbas ibn Abbas, irin su Jabir, duk sun tare shi a hanya, irin su Ibn Umar. Suka ce jikan manzan Allah, ina zaka ji? Kai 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 shaura yanzu. Yace zan tafi Kufa, zan karɓo kujerar babana. Suka ce wannan mutanen Kufa sun kashe babanka, sun kashe yayanka, kai ma kashe ka za su. Yace a mulki za su bani. Yace ba su baka. Suka buga, suka buga, yace wallahi zai ci. Suka ce dan Allah ka dawo. Suka rungume shi, suka ce ka taho. Yace a. Shine Ibnu Umar yake cewa ba zan mamaki ba, kakanka shine ma'aikin Allah, mala'ika ya zo ya bashi zabi, zaman duniya ko zaman lahira, sai ya zaɓi tafiya lahira.
Kai ma ban mamaki ba, tunda kai tsoka ce daga jikin wancan kakan naka, shine ma'aikin Allah, shi ma ya zaɓi lahira, kai ma yanzu ka zaɓi lahira. Shine ya rungume shi, ya fashe da kuka, ya ce Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka, sai ya tafi. Me zai faru? Ubaidullahi ya sa a ce, ya ce a zo masa da Hani'u mai masaukin Musulun. Ana zuwa da shi, ya ce kai ina Muslim bin Aqil? Ya ce ni ma ban sani ba. Sai kira ma Aqil, ya ce ka san wannan? Sai ga ai wannan shi ya kawo musu gudunmawa kwanakin baya. Ya ce na san shi. To wannan ya san komai, ka fito da Musulun. Ya ce wallahi ba zan fito da shi ba, in yana kasan kafata ma wallahi sai dai in danne shi, ba za ku gan shi. Shine aka kama shi, aka yi masa jina-jina, aka buɗe ɗaki aka kulle shi. Muslim bin Aqil labari ya je masa ga abin da yake faruwa, mai masaukin kama ga abin da ya faru. Shine ya fito da jama'a cikin gari ko za a samu mafita. Shine su Ubaidillah suka yi magana ga mutanen gari, kowa ya ɗauke ɗansa, in ba haka ba za a yi ɓatacciya, zai sa aiko mai da sojoji daga ƙasar Sham. Aka dinga darewa, mutum 40,000 suka dawo ba ko ɗaya, sai shi kaɗai ke yawo a gari. Ya faɗa gidan wata tsohuwa, ya ce ki taimaka min da ruwa ya sha. Ta ce waye ka? Ya ce ni ne Muslim bin Aqil, wakilin Husaini, na aika masa ya zo, ashe yaudara ce, yanzu ga abin da yake faruwa. Yana gidan ɗanta ya kai labari cewa ai Musulun yana gidan babat, yana gidan. Aka je aka taho da shi, aka kawo shi gurin Ubaidullahi. Aka ce kai mana mabaya? Ya ce a'a. Me ka zo yi na? Ya ce na karɓi mabaya a Hussein ɗan uwana, kuma na ce masa ya zo, amma yanzu ga labari ya sha bamban, yanzu so nake in gaya masa ya koma. Su ce ba dama, ba laifi, ka gaya masa din ya koma, ya fi mai sauƙi. Ya ka da wasiƙa ya koma, labari ya sha bamban. To ran da aka kashe shi ranar tarwiya, ranar 8 ga wata, an gane? Ran 8 ga wata aka kashe Muslim bin Aqil. Shi kuma ranar Arfa Husaini ya baro gida, kwanansa ɗaya da tahowa aka kashe Muslim bin Aqil. Ya kusa zuwa wani gu mai suna Qadisiyya, a nan ne labari ya zo masa. Daga Qadisiyya kuma sai Karbala, aka ce an kashe ɗan uwanka. Mutane da suka ce ka zo ɗin nan, duk labarin ba haka yake ba, ka koma. Shi kuma wannan Musulun akwai ƴaƴansa da aka taho da su, suka ce an kashe babanmu, ai ko dan mu ɗauki fansa ma ƙarasa. Husaini ce gaskiya ne, mu za mu ƙarasa. Suka kuma zuwa, aka zo daidai inda ake cewa Karbala, jikinsa ya je na wani yamma haka. Daman babarsu ta gaya musu akwai wani guri Karbala, nan annabi ya bada labari a nan za a kashe. Yake tambaya sunan gurin, aka ce masa Karbala. Ya ce kar bakin ciki kenan, bala bala'i kenan. Allahumma inni a'udhu bika min al-karb wal bala'i. Allah ina neman tsari a gare ka daga bakin ciki da bala'i. Ashe zai faru. Yana daidai wannan gurin ne sai Ubaidullahi ya turo wani yaransa mai suna Shamiru bin Zizzaushaini. Suka taho aka samu Husaini a nan Karbala. Suka nemi zai musu mabaya'a, ya ce ba zai ba. Wanda suka ɗan shawara da Husaini, Husaini ce to wanda yake ganin zai tafi bismillah, wanda kuma zai zauna tare da ni bismillah. Kowa ya dare ya bar Husaini. Suka zo suka fafata rigima da Sayyidina Husaini, suka ɗauki kibiya suka harbe shi. Shi wannan Shamrin ne ya tsalle akan doki ya taka shi, ya masa rugurugu, ya ɗauka yanke kan Husaini. Suka yi ƙwallo, suka yi bal da kan, suka yi munna, sun kashe jikan manzo Allah wanda ya shawara, yanzu sun gama da shi. Labari ya zo mutanen Madina, ya zo mutanen Makka, an kashe wa Husaini jikan manzo Allah. Wai duk ina ba ku misali ne na duniyan nan fa ba gun jin daɗi ba ne, duniyan nan ba gurin shantakewa ba ne. Baƙin cikin wannan mutuwar da kuke ganinta yana bibiyan mu. Ina gaya muku familin gidan manzo Allah, na gaya muku ga yadda mutuwa ta yi musu, ta yi musu raga-raga, ba ta ɗaga musu ƙafa ba. Shikenan sai danginku ne ba za a mutu ba, danginku ne ba za a mutu ba. Kullum kina raki wane ya mutu, shikenan sun ƙare. Wance ta mutu, shikenan an ƙare. Wance ta mutu, shikenan sun ƙare. Ina da minti nan a nan zan tsaya. Wai na yi share fage ne, ban shiga zuhudin ba fa yanzu. Ga zuhudin nan fa, gudun duniya ba. Wai ce mu ake wai lokaci yayi, ai ba ma tsaya yanzu ba, ko ba haka ba? An gane ko? Saboda haka mai zuhudu yana faɗa, An gane ko? Yace ya ti zamanin ummatun yuhibbuna sittata. Yace wani zamani zai zo, za a wayi gari mutane suna son abubuwa guda shida, sai mu kiyaye su. Wayan sauna sittata, suna kuma manta abubuwa guda nawa? Guda shida. Kun ga guda 12 kenan ko? Za su dinga san abu shida, sun manta abu nawa? Shida. Na farko yake cewa yuhibbunal mala, za su dinga san dukiya. Wayan saunal hisaba, su manta hisabi. Kowa so yake samu kuɗi, amma ya manta a gobe kiyama akwai mai hisabi. In ji Usman dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa rahama, yake cewa halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Kun gane gatun kuwa? Halak ake wa hisabi, haramun kuma azaba ake yi. To za a wayi gari mutane za su dinga son me? Almala, wayan saunar hisaba, su manta gobe kiyama akwai hisabi. Kwabo, sisi, silai da kika samu, sai an tambaya ya aka same shi. Idan ta hanyar haramun ne, to dama azaba ce kawai. Kuma wannan kuɗin, ya aka kashe wannan kuɗin, sai an wa Allah bayani. Ai abubuwa guda huɗu a gaban Allah ba za a fita ba sai an wa Allah bayani a kansu. Rayuwarka ta samartaka sai an tambaye ka ya aka ta kare. Kin karar da rayuwarki ta samartaka ne a kallon talabijin, kallon arewa, jin rai dangin goro, kunnen ka nawa, ƙara biyu, a nan kika gama? Za a tambaye ki. Za kuma a tambaye ki kuɗinki, ya aka samu wannan kuɗin, kuma ya aka kashe wannan kuɗin. Sannan ilimi, za a tambaye ka kayi aiki da ilimi ko baka yi aiki da ilimi ba. Sannan rayuwarki ta ƙare gaba ɗaya, ya aka ta ƙare, sai kin yi bayani a gaban Allah. Kuma dama akwai guda uku a cikin kabari ko? Waye ubangijinki, waye annabinki, meye addininki? An gane ko? To shine fa a gobe kiyama fa za a yi wannan hisabin fa. Mun samu ɗaya kenan ko? Yuhibbuna mala wa yansawna me hisaba, wa yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah. Mutanen ƙarshen zamani za su dinga son duniya su manta lahira. Kowa burinsa duniya. Kin sai fili kuwa? Ai kwara ki sai fili. Kin shiga adashi kuwa? Kwara ki shiga adashi. Kin sai gwal kuwa? Kwara ki sai gwal ai. Kin sai atamfan nan? Kwara ki sai atamfan nan. An gane ko? Duniya, duniya. Kin gyara kayan ɗakin ki? Ai ya kamata ga wani set ɗin kayan ɗaki, ga kujeru nan, ga kaza, ga kaza, ki zuba a ɗakin ki. Suna son duniya. Wayan sauna me? Akira, suna manta lahira. Mun samu nawa? Biyu. Wa yuhibbuna al-qusura wa yansawna al-qubura. Za su dinga son gida mai gate, a tura a zuge zuwa haka. Za su dinga son gida mai gate, birni da ƙauye, sai shiga an zuge an shiga an kai amarya gidan da gate wallahi. An gane ko? Ana ta munna. Wayan saunar kubura, za su manta me? Kabari. Wannan kwanciyar ta kabari kowa zai manta da ita. Kowa so yake samu katon gida. Ai sun huta, Allah ya taimake su, suna can birni. Ta yi aure a birni, ai gidanta yayi kai, gidan nan ya ban sha'awa. In an ɗauke wuta a tayar da inci, har da sola a gidan, ga firiza, ga firinji, ga kankara, ga ruwan sanyi, ga kayan kallo nan ka kalla ka more. Kujerun ɗakin na biki gansu ba. Gidan yayi. Shine suna son babban gida mai gate. Wayan saunar kubura, ana manta kabarin da babu mahuci ma babu a kabarin, balle fanka, balle AC. Masoya ne suke cewa a toshe wancan ramin, can ma a toshe, abin ne mutum. Mun samu nawa kenan? Wa yuhibbuna zunuba, za su dinga son zunubi. Kowa so yake saba Allah, kowa sha'awarsa saban Allah. Zina, shan giya, neman maza, mace ta nemi ƴar uwarta, sata, kidnappers, kowa so yake laifi, munafunci, gulma. An gane ko? Wayan sauna tauba, amma a dinga manta tuba. Har gwara mata ma sukan ce Allah na tuba kafin a yi laifin kenan fa. Allah na tuba, wai laifi za yi ba, ba a baki na ba, a bakinta. Sannan sai a tuba. Shi kuma tuban Allah, an yi laifin ne aka tuba, amma ke kuma yanzu sai kin tuba sannan ki ce za ki saba. To kowa so yake zunubi, kowa yana son munafunci.
Amma me? Ana manta me? Tuba. Wa yuhibbuna al-gina wa yansawna al-faqara. Za a dinga son wadata duk inda kai, kowa so yake a wadata, kowa so yake a samu wadata. Allah kai mana wadata, Allah ka rufa mana asiri. Kowa zaka ji inda ka shiga, wannan tsada ta yi yawa, kwanan masara haka, kwanan wake ya zama haka, kwanan shinkafa ya zama haka. An gane ko? Wannan talauci Allah ka raba mu da shi, wannan tsiya Allah ka raba. Aikin kenan, amma ba kya neman tsari da lahira, da shiga wuta, da azaba Allah. Aikin kenan. Allah ya ba mu wadata. Kowane yaro so ake samu wani abu. An ba labarin wasu yara guda biyu sun tafi neman karatu. Ɗaya ya zo da izu 10, ya koma ƙauyensa da izu 10. Shi kuma ɗayan ɗan ɗaya ɗakin ne, ya dawo gida da atamfa ta babarsa, da yadi na babansa, da sabulu, da 5,000. To shi wannan mai izu 10 sai da ya kwana 7 a kwance ba lafiya saboda duka. Da uban ya gama dukansa, uwan mata da ka, ai ba ka da amfani, ai kai ba dan arziki ba ne, izu 10 banza, izu 10 ga yaro ya zo da arziki. Wallahi na ga mu, ni wannan an ban labarin yara ne. Ya zo yaron sai tafiya yake a shage dai, mai izu 10 ya sha duka a gun babarsa da babansa, mai kashin tsiya. Ka ga yaro dan albarka, shi kuma wancan ɗayan ko fatiya ba ta zuwa daidai, amma shi ne dan albarka. Kuna koya yara sata, suna tayawa a bakin danja, sai sun yi kuɗi yara ƙarfi da yaji. Kuɗi ba na Allah ba ne. Ɗan ƙaruna da ya dage su yayi kuɗi, me ya faru? Matsala ya faɗa ɗan ƙaruna. Matsala ɗan ƙaruna ya faɗa, ya zama maƙiyin Allah, maƙiyin manzansa, ya zama to lalatacce saboda kuɗi. Kuɗi shaɗanu ne, muƙami shaɗan ne. In ka samu kuɗi, ka samu muƙami, sai ka raina kowa, sai a dawo ana maka biyayya. Iyayen ma sai su dinga kawo gaisuwa, balle yan uwa da makota. Yan uwa makota ne. An gane ko? Ana son wadata, ana manta me wayan saunal me fakara, ana manta talauci, ana manta talakawa. An yi shiru an ƙyale talakawa, saur suke yi da kyar, su sha ruwa da kyar, amma an manta da su. Mun samu ɗauke kenan biyar go. Wa yuhibbunal hayata, za a dinga san rayuwa, a dinga san rayuwa tsawon kwana. Kun dai ga mun karanta sabon nan, mun karanta ma'aikin Allah 63, Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar 63. Amma yanzu gaba ɗaya wai mace ta tsufa ba ta wani lissafi, saboda ke taiwa jikar ta aure, sannan take zuwa sallar juma'a, ta dinga dan zuwa gurin wa'azi, wai taiwa jika aure, ƴaƴanta 15, wai jika za ta yi aure yanzu. Wata ma ta fara aure da ƴaƴan jikoki yanzu da ke sai ta gama da su, sannan mala'ikan mutuwa ya zo ya sallama da ita. Wa yuhibbuna hayata, za a zo ƙarshen zamani a dinga san rayuwa tsawon kwana, tsawon kwana. Daga an ji wata ta yi shekara 100 bata mutu ba, Allah ya ba mu itata. Kai 100, 80, kai Allah ya bata. Kowa sha'awa yake tsawon kwana, tsawon kwana. Ƙarshen alawa. Wasa. Wayan saunal mauta, za su manta mutuwa, ba a san ai labarin ta. Wani gidan ma idan aka gina shi ma ba so a yi tsarin shigan makara. An gane ko? Ba a san shigan, ba a san ma tsarin shigan makara gurin. Muna ganewa? To saboda haka mai zuhudu yake cewa, me yake cewa mai zuhudu? Yace wa sawwal mauta bainal kalqi durra fa kulluhum rahinun ila al fana'i. Mun samu wancan kwana sun cika ko? An riƙe su? Me na farkon? Za su dinga san me? Su manta da me? Na bifa? Na'am, sai me? Sai me kuma? Da tuba, sai me? To da mutuwa. Shine ce wa sawwal mauta bainal kalqi durra. Allah ya daidaita mutuwa tsakanin halittu gaba ɗayansu. An gane? Tsoho ya mutu, yaro ya mutu, mai kuɗi ya mutu, talaka ya mutu, malami ya mutu, ɗalibi ya mutu, an daidaita mutuwa, ba wanda aka ce ba zai mutu ba. Malai ce wannan ma ka tsaya ka sa shi a zuciyarka, ba wanda aka ƙyale. An gane? Yanzu ga annaba mun yi maganar su da sahabbai da waliyan Allah sun tafi. Ina Fir'auna yake ne?
Ina Fir'auna? A ruwa aka shaƙe shi ya mutu. Ina ɗan Ƙaruna? Ya fi kowa kuɗi a duniya. Ina ɗan Ƙaruna yake? Ya mutu. Wanda ya fi kowa talauci a danginku ya mutu. Wanda ya fi kowa kuɗi ya mutu. Wanda ya fi kowa malinta ya mutu. An gane? Wacce ta fi kowa kyau a danginku ta mutu. Wacce ta fi kowa muni ta mutu. Mai yawan rashin lafiya a cikin danginku ta mutu. Mai yawan lafiyar shi ma bai tsaya ba. An gane? Sai ce fa kulluhum raha'inu ilal fana'i, kowa an jingina ki zuwa ga karewa. Kullum kina tambaya ina wance, ina wane, kina tambaya, kina tambaya, wata rana ce miki ya mutu, wance ta mutu, yau shekara kaza ma kenan. Haka kowa yake, in ji malam. Wa duniyana wa in milna ilaiha, duniyan nan tamu ko da mun karkata zuwa gare ta ba ma san labarin lahira. Wa ɗalabi halmata'u, muka jima muna jin daɗi a wannan duniyar, ilan ƙiba'i, to ƙarewa za mu. Duk wanda ya fiye jin daɗi, ya ga jiya, ya ga yau, kuma ya ga baɗin baɗaɗa, ya ga shekarar basasa, to mutuwa zai wallahi. Kaga mutum ya jima a duniya, an gane ko? Ya ci shinkafa, ya ci awara, ya ci ƙosai, ya ci kaza, ya ci naman rago, ya ci naman sa. A kin je Kwatano, kin je Dubai, kin je Lagos, kin je Makka da Madina, me zai rage miki a ƙarshe? Mutuwa. Ya ce ala, ku saurara, inna rukuna ila gururin, lalle karkata zuwa ga rudi, ila darul fana'i, zuwa gidan karewa, kowa ya haɗa ƙarfinsa a gidan karewa, min al'ana'i, wannan wahala ce. Kun gane misalin da malai yake a nan gurin? Me yakon ki haɗa kayan ki su tafi lahira, sai kika bar su a nan gurin. Kun san me yake faruwa? Duk wanda ya mutu ya zama talaka, ba shi da ko sisi. Ya sai fuloti a guri kaza, ya sai gida a guri kaza, ya sai gidan gona a guri kaza. Yana mutuwa fa, na suwaye? Na magada ne. Da shi da yake da kuɗi da ke da baki da kuɗi kun mutu da ɗaya. To wannan wahala ce, in ji malam. Ya kamata ka gane, in dai manyan masu kuɗin Kano sun mutu, yanzu ba su da komai. Manyan shugabannin ƙasa sun mutu, ba su da komai. To ke kuma ba, ina Abacha yake? Yana shugaban ƙasa ya mutu. Ina Yar'Adua yake? Yana shugaban ƙasa ya mutu. Ina Ado Bayero sarkin Kano? Eh, ya mutu. Eh? Ina Galadiman Kano? Ya mutu. Ina su ɗan Kabo da suke da jirage, kamar mota suke hawa jirgi, kamar mota suke hawa jirgi, sai su hau su je su dawo, su ta yawo a jirgin sama, su zuba wanda suka ga dama a jirgi, ya je maka ya dawo. Yau ɗan Kabo gashi na a Bulukiya aka binne shi. Turawa suna ta kuka an binne kuɗi. Shekarar ɗan Kabo 60 a duniya cicif. Ina jin ma yayi murnar ma mutuwarsa. Mu muna can gabas, muna can muna karatu, aka ce ɗan Kabo ya mutu. Mai kuɗi irin wannan yana cikin ƙasa. Wani bature da ya ga kabarin da aka saka shi sai ya kama kuka, yana ganin oga za a saka a nan gurin, oga a nan gurin. To haka ake, an gane ko? Wane ina yake? Mai kuɗi ne ya mutu. Ina malam wane, ina malam wane, duk sun mutu. To saboda haka sun tara kuɗi a duniya manyan mutanen nan, gidajensu a Dubai, gidajensu a Ingila, a Dubai, a Ingila, a Makka da Madina da Abuja da Kano. Ya ce to tara wannan duniyar ka je kiyama ka dawo talaka wahala ce. In haka ne mutum ya tara lada mana ya tafi da su lahira. Yawan karatun Kur'ani, yawan nafila cikin dare, yawan walaha, ki dinga walaha, azumin Alhamis da Litinin, zuwa sallar Juma'a, istighfari kafin sallar asuba. Ki dinga roƙar cikawa da imani, ki dinga gaya wa mutane abu bi kike jira yanzu, lokacin sallah da lokacin ajalinki. Kina gaya wa mutane mu yanzu abu bi muke jira, lokacin sallah da lokacin mutuwa. Ki dinga faɗa haka. An gane ko? Faqadinuha, in ji malam, sari'u zani anha, mai son zama a duniya, bincike ya nuna yana saurin tafiya. Duk mai son ya rayu a duniya, shi so yake tsawon kwana, shi kullum baya son labarin mutuwa. Irin wannan bincike ya nuna, in ji malam, mutuwa suke da wuri. Wa in kana alharisu ala sawa'i, ko da yayi kwaɗayi akan sai ya zauna a duniya, yana kula da lafiyarsa, yana jin daɗi, yana son ya rayu, baya son mutuwa, kuma sai ya mutu. Bincike ya nuna mai son mutuwa, mai son rayuwa, saurin mutuwa yake. Wanda ma bai damu da duniyar ba ma sai ga an bashi. Me yake cewa?
Yuhawwilu an qaribin min qusurin muzkrafatin ila baiti turabi. Zai canja gida da wurwuri, gida mai katanga da gate na kwalliya, ila baiti turabi, zuwa gidan ƙasa. Fayuslamu fihi mahajuran, za a zira shi a cikin wannan kabarin mahajuran, abin ƙauracewa, wahidan, shi shi kadai. A haɗa bihi hushubul igtirabi, abubuwan bakunta da suke bijiro wa mutum na damuwa, azaba ta bakunta sai ta rufe ka a cikin kabari. An gane bakunta? Mala'ikan mutuwa ya zo, an gane ko? Ya yi sallama a gida. A matsayin ki na mumina, mala'ika ya zo ɗaukar ranki, ya ɗauki ranki cikin sauƙi. An gane ko? An tafi da shi fada Allah, an ce ki je ki kwanta kina cikin mudma'inna, irji ila rabbiki radiyatan maradiya, fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Shine ya ayyuhan nafsul mutma'inna, ya kire mai nutsuwa, ki koma zuwa ga Ubangiji kina yaddadiya a bayyana. To kin ga kin yi sa'a kenan, gida ya kanshi, fada Allah ma ta kanshi, kabari ma ya kanshi. To duk da ka je a sa'a ma, malai ce akwai nau'ikan bakunta. Duk wanda ya je guri bakunta za a ga alamun damuwa a jikinsa, bako ne shi a gidan. Ya kuma kabari, mala'ikan mutuwa ya zo, abin da mala'ikan tambaya ya zo ya tafi gurin, duk ƙasa ce, ga turbaya, ga irin kunamai irin na duniya da macizan duniya da gafiya a makabartar tana ta bullowa tana shigowa, suna cin rabonsu a gidan. Kaga mutum an kai shi kabari, gafiya ta cinye shi gaba ɗaya, macizai sun cinye shi a kabari. To wannan ai akwai damuwa in jama'a. An gane ko? Sai ce wa haulul hashari, tsoron filin kiyama. Kun ga abin da ya fi komai damuwa shine rashin lafiyar ajali, ta fi komai damuwa. Me ya fi ta damuwa? Ɗaukar ran mutuwa. Malaka ya zo da kirai ya fi ciwon ajali ciwo. Shiga kabari kuma ya fi mai ɗaukar rai ciwo. Tambayar kabari kuma ya fi shiga kabari ciwo. Bayyana a filin kiyama kuma ya fi komai damuwa. Ga yunwa, ga ƙishirwa, ga ɗacin mutuwa, ga rana kusa da kusa. An gane ko? Malai yake cewa me? Laqad ana tazawudu in aqalla. Kai, lokacin guziri fa yayi in muna da hankali. Ya kamata yanzu mu yi guziri in aqalla. Haka ne ko? Wal akazul hazzi min baqi shababi. Sannan mu riƙi kaso na ibada abin da ya mana shaura na rayuwa. Yanzu mu ƙarasa ibada a lokaci. To gane baiti guda da yake cewa watan sanal ahibbatu ba da asharin, za su manta da mu masoya bayan kwana 10. Kun ji fa? In mun tafi kabari, watan sanal ahibbatu ba da asharin, ko ka ce kwana 10 ko wata 10 ko shekara 10, masoya sun manta da kai bayan kwana 10. An yi uku, an yi bakwai, me ya rage kuma? Kowa an sallame shi. Wa qad sirna izaman baliyatin, za mu zama ƙasusuwa filla-filla a cikin kabari. Tsoka ta tafi, fatar jiki ta zagonye a cikin kabari. A kwana 3 za ga mutum ya yi bindiga a cikin kabari. Inda ya kwana 3 cikinsa ya yi bindiga. In ya kwana 7 kuwa tsutsa ta ko'ina, kansa da jikinsa da ko'ina, don cikinsa ya yi bindiga. Daga wannan kwana 3 zuwa 7, kwana 4 duk ta cinye fata da tsoka gaba ɗaya. 40 kuwa jijiyoyi gaba ɗaya sun ƙare. Shekara guda kuwa duk ƙananan ƙasusuwa duk an cinye su, sai ƙwarangwal. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Wannan zuhudu ne. Dan baitukan na iba ba su fi guda biyar ba na karanta a cikin baituka adadi mai yawa. Sai wani karan idan mun zo, Allah ya sa dai mu a hankalta. Shine ayar mu ta farko, tabarakallazi biyadihi mulk, tabarakallazi biyadihi mulk, albarkun.